Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Da Wace Ka Zo. Shirin Da Wace Ka Zo shiri ne na musamman da wannan tasha ta gidan talabijin ta yanar gizo take shiryawa domin kawo mutane mu tattauna wasu abubuwa, musamman kacokam hwashin baki akan wasu abubuwa da muke gani suna ɗaure ma al'umma kai, wanda suka jibanci sha'anin mulki, tsaro, wakilci da ma wasu al'amura wanda suka jibanci inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta Muna karɓar bakuncin Malam Zailani Baffa, kakakin gwamnatin jihar Zamfara, wato mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara hulɗa da kafafen yaɗa labarai.
Kilimat Shehu.
Allah ya taimake ka, muna maka barka da shigowa wannan shirin namu na Da Wace Ka Zo.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, in akwai matsala guda wadda har yanzu ta ƙi ci ta ƙi canyewa a jihar Zamfara, ita ce matsalar tsaro. Matsalar nan ba yanzu ta haddasu ba, gwamnati zuwa gwamnati an gade ta. Kowace gwamnati takan ɗauki matakan da a iya saninta su ne matakan da ya kamata a ɗauka domin ganin cewa an magance matsalar tsaron na a jihar Zamfara. Gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar tsawon shekara 8 ta yi duk iya abin da take iya yi bisa adalci. Sun yi sulhu, sun yi yaƙi mutanen nan, matsalar nan ta ƙi ta ƙare, duk da su ma suna tattare da nasu matsaloli wanda sun ka jibanci matakan da suka ɗauka. Gwamnatin da ke ci yanzu tana faɗa da mutanen nan, tana sulhu kacokam, ta ba da muhimmanci akan cewa sulhun shine hanya mafi maslaha. Al'amuran nan sun lafa kuma an samu sassauci mai ma'ana a jihar Zamfara, amma abubuwan nan kamar suna son su sake dawowa. Hare-hare da kuma kisan mutane cikin kwanakin nan, an samu matsaloli wurare daban-daban, baya ga satar mutane da ake yi ana karɓar kuɗin fansa. Shekaran jiya jiyan nan gwamnan jihar Zamfara yake nuna ma manema labarai da al'ummar Najeriya yadda suka ɗauki matakan ceto 'yan mata wayanda aka sace a iya bodar jihar Zamfara da Katsina, kimanin su 26, baya ga wasu wayanda aka sako kamin na shekaran jiya. Wayannan matsalolin sun hana gwamnatin jihar Zamfara shakakat. Al'umma suna ganin har yanzu an kasa yin abin da suka so. Gwamnati tana iyayenta, matsalar nan ta ƙi ƙarewa. So akwai abubuwa da dama waɗanda suke jibanci wannan matsala. Hakan muka ga ya dace mu kira shi kakakin gwamnatin jihar Zamfara, wanda a cikin gidan gwamnati yake, duk matakan da ake ɗauka gaban idon su ake, kuma su suke da haƙƙi na ilmantar da al'ummar jihar Zamfara akan me gwamnati take ciki. Za mu tattauna wannan shirin tsawon awa ɗaya, kuma za mu heɗe zare zuwa abawa domin al'umma su fahimci matsaloli da kuma tirja-tirjar da take tattare ga sha'anin yadda gwamnati ke faɗa da matsalar tsaron na a jihar Zamfara. Ya tsaye, muna ƙara maka barka da shigowa wannan ɗakin.
To, masha Allah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, gwamnan jihar Zamfara ya fito, ina ji ya murje idon shi, ya faɗi kakkausan maganganu, abinda muke kira riot act ma a turanci. Wasu 'yan jaridu da mana analysis suka ce ko kai kanka yanayin yadda kake rubutu ka nuna abun da gaske ake yi, saboda mi sun ce press release ɗinka ya bambanta ma da wanda kake yi. So amma dai magana mafi muhimmanci ana babban special advisor, wai meye kake gani ya yi zafi wanda gwamna yanzu ya ɗauki matakin duk wanda ya amashi?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi tambaya, hidima ta tsaro, kamar yadda shi ma kuma gwamna yake yawan faɗa, abu ne wanda yake ba nashi shi kaɗai ba, ba na gwamnatinsa ne ita kaɗai ba, ba na jami'an tsaro ne su kaɗai ba. Abu ne wanda yake na kowa da kowa ne. Da ni da kai da ita, kowa yana da iyali. In ba ka da mata da 'ya'ya, kana da uwa, kana da uba, kana da ƙanne. Saboda haka idan irin fitinan nan tana tashi, za ka ga kana da 'yan uwanka a wancan ƙauye, kana da 'yan uwanka a can, ko da a ce matarka da 'ya'yanka zai a safe a wani gari, a birni da sauransu, akwai 'yan uwanka dai suna. Saboda haka a kullum wannan fitina kamata ya ce tana cikin zuciyar kowa da kowa, kuma hankalinsa yana tashi idan ya ji an yi attack a can ko kuma an addabo 'yancan mutanen, dan ta iya taɓa kowa. To shine dalilin da yasa ake cewa shi tsaro na kowa ne. To kamar yadda kuma duka sake yin bita daga farko, ka nuna matsalolin na yadda aka samu shekara 8 na gwamnatin da ta shuɗe ana wannan fama, maimakon abu ya sauƙi sai ya dinga hauhawa. Kuma ka sake yin adalci da kace da aka shigo an samu canji mai ma'ana. To wannan canji mai ma'ana ɗin ba ƙaramin wahala aka sha wajen ganin cewa an kawo shi ba, da kuma hikima da kuma taimakon Allah.
Gwamnatin Matawalle lokacin da ta shigo, alkawarin ma da ya taɓa yi wa mutane kenan kawai, cewa zai duk abin da zai bakin ƙoƙarin sa ya ga cewa an kawo gyara a wajen matsalar tsaro a jihar nan. Allah ya tallafa masa aka samu wannan sauƙin. Kuma sau da yawa in ana magana da jama'a yakan faɗa cewa waɗanda suka san shi a baya suke kiransa dodo sun san irin halinsa.
Amma yanzu kuma ana cewa dodon ne.
Amma yanzu yakan zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana roƙo saboda dai a zauna lafiya. Yakan wulakantar da kansa a gaban wanda bai kamata ya wulakantar da kansa ba. Da yawan kun na jin watakila kun ji wani leaked audio ma wanda suka yi da bandits, ba abin da ba su gaya masa bai ɓata rai ba, har zaginsa sun yi, duk an yi wannan, har aka zo suka fara fahimtar cewa shi ya kamata su shaurare shi, har suka fara shigowa gari har cikin government house, ba a kuma kama su ba.
Kuma
To wannan abu in dai har mutum zai kai wannan matsayin kafin ya ga ya samu wannan nasara, to ai kaga dole ransa zai ɓaci, hankalinsa ya tashi idan ya ga wannan abun yana dawowa.
Gaskiya.
To ba kuma babban abin da zai fi bashi haushi illa security report ya dinga nuna maka cewa akwai ingizawar waɗansu da ba su son a ga an zauna lafiya ɗin, waɗanda kuma su al'umma suna ganin su manyan mutane ne kuma kamilallun mutane ne.
Subhanallah.
To kaga dole ne idan ka samu irin wannan report ɗin to sai ka kausasa. To wannan shine dalilin da ya sa wancan sati yake cewa to yanzu ya cire waccan riga ta leniency, ya mai da rigarsa ta dodo, kuma kowane ne yake ganin cewa zai fito na fito da gwamnati akan wannan, to ana jiransa a madakata.
Ya sa ta kowa da kowa.
To wannan shine dalili, saboda ba wai da ka yake ba kuma wai ba zargi ake yi na abin nan ba. Abubuwan nan da kaga suka fara dawowa suna abin nan, akwai waɗanda gaskiya har ga Allah suna ingiza shi ba komai ba saboda bakar adawa. Wannan kuma gaskiya ne. To shine dalilin da yasa kaga gwamna ya
To an kaɗe, amma yanzu mu ɗauki matsalar dawowar matsalolin nan. Wai a gwamnatanci me kuke zargin, ka cire ma maganar adawa ko wani abu, shin me kuke ganin ya haddasa matsalar dawowar kashe-kashen nan?
To, kamar yadda na sha faɗa a baya, kwanan nan ma na faɗa ma wata kafar jarida da muka tattauna cewan shi hidimar tsaro da kuma hanyar da za a bi a same shi, in an batta ma kowane jiha ta yi nata, ba za a samu nasara ba.
To.
Abin da shi gwamna Matawalle ya yi, wanda a lokacin jihar Zamfara ita tafi ƙaurin suna a duk Najeriya nan. In kana iya tunawa, farkon shigowarsa gwamnatin Muhammadu Buhari ta riga ta shekara 4. Saboda haka matsalar da aka sani da ake fama da ita a North East wajen Borno, Adamawa da sauransu na Boko Haram ya ɗauki hankalin duniya, sai ya sauko ƙasa farkon hawan Muhammadu Buhari. To amma sai Zamfara kuma goshin Matawalle zai shigo, duk duniya ita aka fi sani a wajen rashin tsaro a Najeriya. To kaga wannan shi a wannan lokacin ba shi da wani tunani banda ya ga cewa ya kawar da wannan matsala. Sunan Zamfara ya fita daga wannan top list din na cewa daga kaji wani motsi daga Zamfara barna ce. Ko menene ya bi sulhu da sauransu nasa ne shi kadai. Amma makwabtanmu fa akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Katsina, akwai Kaduna.
Kowa da nashi tsari.
Wayannan su ne mejo manya-manyan jihohi da muke maƙwabtaka da su wayanda ake da matsala da su a wajen tsaro. Kuma uwa uba akwai Nijar, yanda kuma yauwa akan yi kutse a shigo mana jihohin nan ba tare da muna da wani hanyar da za mu iya kare kanmu ba.
Jamhuriyar Nijar.
To idan har wannan sulhu ya yi nasara, to kar ka manta fa iyaka waɗanda suke cikin jihar Zamfara ne aka yi sulhu da su.
Sannan ƙila ɓarayin nan za su tsallaka.
Amma mu ba mu iya kwantarolin ɗin mutanen barayin nan da suke fitowa daga Kaduna su zo su yi crossing su shigo mana su shiga Sokoto ko har Niger ma.
Sokoto ko Katsina.
In policy ɗinmu ya bambanta da su, to za ka samu cewa wato movement ɗinsu, abin ɗinsu duk ɗaya ne. So abin da aka zo aka fara discovering shine waɗanda ba a yi sulhun da su ba suna wasu jihohi sukan shigo cikin dazuzzukan namu nan su shiga ƙauyukanmu su je su yi abin da suka ga dama. Da haka abin ya fara. Kuma su suke daɗa ingiza Waɗanda aka yi sulhu da su suna takanan su ana samun matsaloli. To irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke, ka gane, ba zai taɓa yiwuwa ba tunda ba katanga za ku yi ku rufe Zamfara. Daga Kebbi ba za a shigo ba, daga Sokoto ba za a shigo ba da sauransu, yawwa.
Daga Sokoto ba za a shigo ba, ko Katsina.
Inda haka ake sai ku zauna lafiya. To wannan dai shine babban abu na farko wanda ya sa ka ga wannan abu ya fara dawowa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattaunawa ne da Malam Zailani Baffa, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a ɓangaren hulɗa da kafafen yada labarai. Kuma maudu'in mu a yau shine sha'anin taɓarɓarewar ko kuma dawowar matsalar tsaro a jihar Zamfara. Akasin irin ci gaban da ake ganin an samu, dalilai da kuma matakan da gwamnati ke ɗauka domin ganin cewa ba a dawo a gidan jiya ba. Allah ya taimake ka. Ba da daɗewa ba, cikin kwana 2 kun gaya wa duniya cewa kun samu nasara ta hanyar sulhun da kuke na karɓo 'yan matan nan guda 26 'yan asalin jihar Katsina, wayanda 'yan ta'addan nan suka yi garkuwa da su a iyakanmu da Sheme. Bayan an yi wannan, mun ga gwamnatin jihar Zamfara da shi gwamna ya yi duk iya abin da ya kamata, kuma an hannun tasa gwamna Aminu Masari. Kwatsam sai muka ji kuma wasu da ke ikirarin su iyayen waɗannan yaran ne sun ce akasin abin da gwamnatin jihar Zamfara ta faɗa, su da suka biya naira miliyan 6 da dubu 600 aka sako yaran nan. Kaga kenan suna inkarin abin da gwamnatin Zamfara ke ikirarin cewa an sako su ba tare da biyan ko sisi ba. Zan so kai ma al'ummar jihar Zamfara bayani, wai meye gaskiya abin da ya faru?
To, ala hakika ni ma lokacin da aka kai wa'annan yara Katsina, ko kafin tawagar da suka kai su iso Gusau, aka fara gaya min cewa an yi wani press conference a can Katsina, inda wasu suka ce su 'yan uwan wayannan yara ne, kuma sai da suka biya diyya kafin aka sako su. Ko da aka gaya min wannan, wani ɗan jarida ne ma ya bugo min waya daga Katsina ɗin.
Ka ce to ka ji wata sabuwa.
Ba wata sabuwa ba, tambayar kaina ne shi ma har na tambaye shi. Na ce wai ni kam idan aka biya diyya, idan kuka bayar ya kuke yi da wanda suka bayar?
Kuɗin fansa.
Sukan ce muku ne ai a zato na to ku je wuri kaza ku ɗauki ɗan uwanku in ba a mika muku shi a lokacin ba.
Ƙwarai.
Ko gawarsa ne dai sun kashe za su ce muku ku je.
Za a ce ku je wuri kaza.
To me ya faru da suka ba da wannan kuɗin diyyar? Sai suka koma ƙauye suka kwanta suna barci suna jira har sai ran da kuma sai gwamnatin Zamfara ta je ta karɓi yaran.
Ko kuma sai gwamnatin jihar Zamfara ta je ta ƙwace yaran.
Wannan bai ma'ana ba gaskiya. Abin da ni na fahimta shine, in har akwai wasu abubuwa da suka faru, ma'ana sun ɗauki kuɗi sun je sun ba wasu
Da sunan kuɓutar da wayannan yaran.
da sunan cewa 'yan yawwa, to abin da muka sani shine su dai waɗannan yara wanda daga bakinsu sun faɗa lokacin da aka kwashe su an shigo da su cikin dajin cikin Zamfara ne.
Na.
Kuma a lokacin da aka same su ma kwanansu 5 a hannunsu. Kuma yadda abin ya faru kai dai yau ka zo wajen abin nan, ɗaya daga cikinsu bayanin da ya yi shine shi wannan Sanusi Wanzamai aka yi contacting ɗinsa saboda shi ya saba wannan negotiation da su kuma yana dangantaka da su, ta gunsa aka bi har aka samu kwamishinan 'yan sanda da yake an saba sasanci da su irin wayannan group ɗin da sauransu, da shi kwamishinanmu na tsaro har aka samu aka karɓo su.
Ƙwarai. Sanusi Wanzamai ɗin. Kuma yana dangantaka da su.
Kuma gwamnatin jihar Zamfara dai ta san bata ba da ko kwabo ba.
Na.
Kuma wani abin da nake so jama'a su gane shine, tun da aka fara wannan sulhu tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da su 'yan ta'addan nan, An saki mutane sun fi 1000 ba ko kwabo a cikin wannan shekara Ta sulhun nan.
Ta sulhun nan.
Kai, wasu ma sun mika bindigogin nasu manya irin AK-47 har da wacce ta fita fiye da 200, a yanzu duk suna hannun 'yan sanda, duk a wannan tsarin
sasancin da ake.
To saboda haka ba wani sabon abu ne a gun Matawalle ba da zai yi yaudari mutane da shi, ya ce ba yau ya fara ba, da zai yi amfani da shi.
To Amma ranka ya daɗe, idan har za a yi sulhu da ɓarawo, kamar mafi yawa suna ikirari ne suna shiga wannan harkar ne don rashin makoma ko rashin abin yi. To kai yanzu kamar yadda kake bayani, kun yi sulhu da su ba tare da an ba su komai ba, ko kuma ana ma yawan yin sulhu da su har an so sama da mutum 1000 ma ba tare da an ba da ko sisi ba. To su kuma barayin da aka anshi wa'annan bindigun nasu kuma aka yi sulhu da su, ai suna, kamar yadda na gaya maka, suna ikirarin ba su da abin yi. To su kuma wanne tanadi gwamnati ta yi musu na taimaka musu don ganin sun bar wannan hanyar gabaki ɗaya, ma'ana sun bar wannan ta'addancin?
To, abin da zan gaya miki shine lokacin da aka fara wannan tattaunawa da su, su yaran da suke cikin dajin nan iyayensu suka turo. Iyayensu ne suka fara zuwa ake tattaunawa da su. Kafin nan su ɗin da kansu shugabanninsu suka fara shigowa har cikin Government House. Kuma wallahi da yawansu abin da suke gaya wa gwamna, suke cewa su ma kansu a wannan lokacin wallahi sun gaji da wannan abin da suke.
Sun gaji.
Sun gaji wallahi. Ba na manta, kaga yadda ruwan nan yake gaban mu, akwai wani bunch na ayaba a gaban gwamna haka a cikin plate. Shi ɗaya daga cikin bandits yake cewa, kaga wannan ayaba, to duk kuɗin da muke da shi a daji, in muna son cin wannan ayaba, kafin ta iso gurin mu ta bushe.
Wayyo Allah.
Ba daɗi muke ji ba. Ko muna dajin a wannan lokacin rami muke tona mu shiga saboda bam ɗin 'yan sanda da sojoji da daddare ba mu san inda za su je mana ba. Rami suke tona kamar burgu su shiga su kwana a ciki.
Ai dai rayuwa ce ta
Sai dai bom ɗin ya zo ya kashe captives ɗinsu da suke. Ruwan sama da komai akan kowa yake karewa a nan. Haka zaka jiki, haka zaka bushe da kayan jikinka. Ba daɗi suke ji ba su ma. Suka ce su yanzu a daina kashe yan uwansu a kasuwanni, ana yanka Fulani, ana waye, to su ma su daina ɗiban Hausawa suna shiga da su daji suna barna.
Subhanallah.
Saboda haka maganar ta fita daga maganar kuɗi ko me nake dama. Kowa ya san Fulani suna da abin yi, suna da kiwonsu da suke yi.
Ko wani abin yi.
In sun zauna sun daɗe a guri sukan maye noma. Kuma duk wayannan bandits da ka sani duk suna da iyayensu, ai ba wai zaman banza suke ba.
Gaskiya dole.
Kuma iyayen mostly suna da shanunsu, suna da abubuwan da suke kiwo. Wallahi nake gaya maka, akwai tsohon da ya miƙe a tsaye a wannan sasancin da ake ce wa gwamna, gwamna ya ce wallahi ni na ɗauki kuɗi na sai bindiga na ba matana na ce shiga.
Kai.
Da bakinsa, billahi lazi ya faɗa. Ka gane? Saboda haka ba wani abu ne wanda yake sabo ba, fitina ce ta kai fitina a wannan lokacin kuma aka ci gaba da ita. To ka san mutum ya saba da wani abu kuma barinsa yana da wahala.
Gaskiya.
Sai a hankali. Kuma daɗin daɗi ba na manta lokacin da muka je da aka fara maganar ruga ɗin nan, site guda uku dama aka samu, ta Maradun ita ce ta farko. To akwai ta biyu a nan Ya gidan Jaja.
Gidan Jaja. Na'am.
Yawa, ni ƙasar Zurmi ne ko?
Eh, ƙasar Zurmi.
Yawa, mun je nan gidan Jaja ɗin, a nan wani daga cikin yaran ex bandits wanda ya bari, matashi ya zo. Wallahi muna ɗan interview da shi, so sai yake cewa to shi yanzu gaskiya a je a gaya wa gwamnan nan fa cewa yana gina mana riga, yana wane ne, ana ajiye makamai. Ya ce wallahi hanyoyin da ake bi a shigo da ƙwaya cikin jihar nan a daina, a soke ta.
To.
Idan ba a soke wannan ba, ya ce yaran nan da suke daji, ya ce ba sa jin maganar iyayensu ma, sha suke yi.
Inna lillahi.
Saboda haka kaga abubuwa ne wanda yake duk sai an ba a hankali.
Kai tsaye ma abin ya canza salo kenan.
Yawa, so duk maganar ba ta wai kuɗi ne ma ko komi zan yi bayan na gama ba, amma fitar da mutane daga cikin wannan jarrabawar da Allah ya samu, su kansu kuma suna so su ga sun bari.
To, mai girma mai gwamna bayan jihar Zamfara shawara, sai ga wani ibtila'i kwatsam ya faɗa ma wannan tawagar ta gwamna daga Katsina zuwa Zamfara. So kuma mutane abun ya ɗaure musu kai da cewa idan gwamnati, shi wanda ma ke shugabantar, wanda yake na ɗaya daga cikin shugabannin wannan sasancin da ake yi, kusan a ce shine sun kai target. To shin mutanen nan sun gaji da sulhun nan ne suna so su dawo? Because idan za su iya kai ma kwamishinan tsaro farmaki, tunda akalla ina ganin a jihar Zamfara ya ma gwamna access da su, Tunda shi ne yake ta magana a madadin gwamnatin jihar Zamfara. To wai me ya kawo wannan al'amari har ibtila'in da ya faɗa ma wannan tawaga ta gwamnatin jiha?
To gaskiya ba farmaki suka kai masa ba.
Ok, ba farmaki ba ne.
Ba farmaki ba ne. Ina ji 'yan sanda jiya sun ba da release su, ban san ko ka gani ba.
Eh, mun ma buga a wannan.
Yawwa, to abin da 'yan sanda suka fahimta haka kuma su ma waɗanda suke cikin convoy din, waɗanda hankalinsu yana jikinsu a lokacin da abin ya faru, duk sun tabbatar da haka. Wato abin da ake kira crossfire shine yake faruwa a lokacin. Bandits ɗin ne group guda biyu suke faɗa a tsakaninsu a wannan lokacin.
Sai su Hasbunallah.
su kuma suka faɗo cikinsu. Sai suka gansu da sojoji da 'yan sanda tare da su, shine sai abin ya birkice ya zama haka. Saboda in kana aikata wani laifi, soja 'yan sanda, Ka ɗauka kanka aka zo, an zo a same ka ne kana nan, sai ka buɗe masa wuta.
kaga wanda ke hukunta ka.
Kuma da suka buɗe masu wuta ɗin, su ma sojojin suka buɗe wuta. Ina jin daga baya suka fahimta cewa ma wayannan ma fa su kare kansu kawai suke, suka yi retreat, suka rabu da su, suka tafi. Saboda haka suka samu suka jawo motocin da aka bata da sauransu. Kuma unfortunately Allah da ya yi wa direba guda ɗaya rasuwa a cikin wannan abin da aka yi. Amma actually abin da ya faru ba wai sun san yana zuwa ko sun yi targeting ɗinsa ba ne.
Ma'ana ba don shi suka yi
A ba dan shi ba ne, fitinar su suke a tsakaninsu ya faɗa ciki. Wannan shine abin da ya faru.
To yanzu ga maganar su wa'annan yaran kuma yau kun kawo iyayensu sun yi refuting. Yanzu ta ya za ku reconciling tsakaninku da gwamnatin jihar Katsina don a cimma matsaya guda game da, because idan za a tsallake a Katsina a yi taron manema labarai akasin ku wanda kun kai ana, kaga ya nuna cewa akwai faraka a gwamnatance. So kuma in wannan yana hitowa, to shi talaka da ake ƙoƙari a ilmanta ya fahimci gaskiya al'amari kan shi sai daure. Mutane da yawa mu da ke shiga al'umma, zaka ji yanzu ana samun bambancin ra'ayi. Akwai wanda suke magana cewa to kaji dai gaskiya ta fara bayyana. Akwai wanda suke cewa to idan ma gwamnatin jihar Zamfara tana inkarin cewa iyayen nan ba su biya ba, so su fito da hujja kwarara wadda za ta iya convince al'umma, that is kamin ku ɗauki wanga matakin da kuka ɗauka na kawo ainihin iyayen yaran nan na gaskiya. So wani mataki za ku ɗauka na ganin cewa ko yaushe an samu synergy tsakaninku da gwamnatoci da jami'an tsaro domin a daina samun bayanai suna cin karo, wannan ya gabas wanda ya yamma?
To abin da gyaran da zan fara maka shine gwamnatin jihar Katsina ba ita ta shirya wannan press conference din ba. Kuma ba da hannunta aka yi ba, sannan ko ba wai ta ba da tallafi akan a yi shi ba ne. A lokacin da wannan abu ya faru, kusan za mu ce ko ita jihar, gwamnatin jihar Zamfara, Katsina, ba wai ta san da abin da ya faru ba ne. Sai da gwamnan mu ya yi magana da nasu gwamna. Kuma ko lokacin da gwamna ya shirya tawagar mu ta nan wanda za su kai, aka gaya masa kwamishinan tsaro na jiha ne zai zo, yana na yana jiransa. Kuma da ya iso aka karɓe su hannu biyu, aka yi komai, suka kamo hanya suka dawo.
Na ga hotunan.
Saboda haka ba wani baraka tsakanin gwamnati da gwamnati, babu rashin fahimta tsakanin gwamnati da gwamnati. Abin da kawai ya faru shine waɗansu daga cikin jihar Katsina ɗin, 'yan jiha wayanda suke ikirarin cewa su 'yan uwan wayannan yara ne, kuma har suka sawo wanda suke cewa shi sarkin garinsu ne, suka zauna suka yi wannan press conference ɗin, kuma suka nuna cewa su kuɗi suka bayar aka sake su. To amma ko da kuɗi suka bayar, ai ba a sake musu su ba.
Gwamnatin Zamfara dai aka sake mana
Yawa, kuma mu abin da muka sani, ita gwamnatin Zamfara negotiation aka yi, tattaunawan aka yi tsakanin su da su, suka ɗauka suka mika wani su kamar yadda suka saba yi a baya. Kuma kamar yadda na gaya maka, a yau akwai record ɗin mutum ya fi 1000 wanda ko kwabo ba a bayar ba lokacin da aka zo.
Kai tsaye dai sulhu aka yi.
Sulhu ne kawai, hatta bindigogi duka ba wanda ake bashi ko kwabo.
To a Alhaji Zailani, a kwana 2 ko 3 da suka wuce, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa kwamiti na wucin gadi ƙarƙashin jagoranci mai martaba sarkin Zamfara Anka, kuma aka ce an aza musu haƙƙi ko kuma nauyi na bibiyat matsalolin sha'anin harkar tsaron nan da musamman abubuwan da suka biyo daga bayan nan, da kuma baiwa gwamnati shawara akan yadda za a bi a magance wannan. So wasu suna ganin cewa kamar abun ya zama abin da bature ke cewa double standard, saboda me? Kwamishinan tsaro, kwamishinan 'yan sanda, kwamanda na soja, DSS, ba abin da suke ba harkar nan ta tsaro. To kuma ka koma saka kwamiti Na wucin gadi su yi harkar tsaro, kuma su da ke aikin nan as primary responsibility ka saka su kuma mambobin kwamitin nan. So sai aka ga, to meye hikimar yin wannan?
To, na farko abin da ya kamata a sani shine 'yan sanda suna da tsari nasu na daban na kansu da suke aiki da shi. Haka soja, haka jami'an tsaro masu farin kaya, Sannan su kansu civilians, sun ka zo ga sarakuna da ciyamomin local government, su ma akwai tsarin da suke bi irin nasu ganin cewa an samu zaman lafiya.
SSS da civil defense.
To, kowanne yana yi nasa ne daban, ka fahimta?
Na.
Ko akan tsarin suke. Yanzu a commissioner of police yana ɗaukan dokarsa ne daga inspector general of police.
Direct.
Shi kwamandan hadarin daji yana ɗauka ne Yawwa, haka alamar sarakuna kuma a tsakanin suke nasu.
Chief of army staff.
Local government chairman ma abubuwan da zai ba dole sai sarki ya sani ba, ka fahimta?
Na.
Da sauransu. Abin da yake so gane, a lokacin da aka yi wannan kwamiti din, bayan an gama meeting ne na abin da ake kira stakeholders, akwai sojoji, duka dai jami'an tsaron jiha, shugabanninsu sun zo, da na soja da na 'yan sanda da na SS da civil defense, duk wanda ka sani shugabannin sun zo na meeting.
Na. Na.
Sannan sarakunan jihar nan kaf dukkan suna gurin. Sannan manya-manyan malamanmu na kowace ɗarika da kowace ɓangare, shugabanninsu sun zo.
Na.
Ka gane?
Na.
So abu ne wanda yake an kira abin da ake ce ma stakeholders suka zo Yawwa.
Taron masu ruwa da
To, tattaunawar da aka yi sai aka fahimci cewa ya kamata a sami wani meeting point, ka gane?
Na.
Ma'ana ya kasance abin da wane yake da wanda wane yake da wanda wane yake, a dinga coordinating ɗinsu guri guda, shine zai fi ma'ana akan kowa yana yin nasa sai dai a ba wa gwamna report.
Na. Na.
To, wannan kwamiti din shi zai yi ƙoƙarin ɗinke wannan barakar ce. Shi yasa ka ga kowa akwai shi a ciki: akwai sarki, akwai malami, akwai chairman local government, akwai kuma jami'an tsaro ɗin gabaki ɗaya, akwai kuma
Akwai jami'an tsaro. Yan jarida ma ga karo na ga an ba mu wakilci.
Yawa, da 'yan ma'aikatan gwamnati duka.
Na.
To, wannan shine hikimar na sa kwamiti. Dama ya kullum yanzu alal misali ya ko yau biki za a yi, to idan aka tashi yin bikin nan, gwamnati in ta ga dama za ta iya cewa protocol department, ku je ku shirya mana.
Amma sai a yi kwamiti.
Yawa, to amma ai a cikin process din sai sun yi gayyato 'yan jarida, sai sun gayyato jami'an tsaro don a tsare gurin.
Sai a ce to bari a yi kwamiti.
To sai a ce to a yi kwamiti. Duk members sun kwamiti din an haɗa mutane daban-daban. So a subcommittee chairman, kai tsaro a bawa ɗan sanda, kai 'yan jarida a bawa media, kai wane ɗin kowa ya amma akwai zai a kwamiti dukkan su rahoto ɗaya suke ƙarƙashin chairman ɗaya da sakatare ɗaya.
Shi kuma ya kai ma gwamnati.
Yawa, to wannan shine da hikima, saboda an fi samun ya fi zama result oriented.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Da Wacce Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma muna karɓar bakuncin Malam Zailani Baffa, kakakin gwamnatin jihar Zamfara, a cikin tattaunawa da muke yi akan matsalar tsaro a jihar Zamfara. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan karo na ƙarshe. Shirin mu ne na Da Wacce Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tare da Malam Zailani Baffa, kakakin gwamnatin jihar Zamfara, kuma muna tattaunawa ne akan matsalar sha'anin harkar tsaro. Allah ya taimake ka. Gwamnan jihar Zamfara har wa yau ya dawo kan sarakuna da shugabannin ƙananan hukuma. Ya ce musu daga yau babu shugaban ƙaramar hukuma ko wani sarki wanda zai ban masarautar shi ko ƙaramar hukumar shi ya dawo irin babban birnin jiha ko wani wuri ya kwana. Wai meye hikimar wannan? Shin zaman shugaban ƙaramar hukuma da sarki na hana 'yan ta'addan nan su yi abin da suka so?
To ai ba wai zai hana abin da suke so direct ba ne, amma kuma A turance indirect zai hana.
To.
Menene ma'ana? Yanzu muka yi maganar abin da ake kira tsaro. Shi tsaro abu ne wanda ake yin sa a cikin lokacin da kuke zaune lafiya. So in kana ganin garinka yana zaune lafiya, shikenan, ba ka zaune ka shaurari abubuwa ka tafi. Sai dai a buga maka waya da sauransu. Wani lokaci ba za a same ka a waya ɗin ba, kai kanka ba za ka fahimci ainihin gaskiyar abin da yake faruwa a wajenka ba. To saboda haka shi sarki da shi zababben shugaba na ƙaramar hukuma da kansilolinsa, hakki ne aka ɗora musu a kan su majama'arsu don su shaurari koke-kokensu kuma matsalolinsu daga sun fito su magance su a lokacin da ake cikin wannan matsala ɗin ko kuma kafin ma ta faru. So saboda haka idan yau a ce misali kana ciyaman na Zurmi Local Government, ka taso Gusau, ka taho Gusau, a nan kake kwana, a nan kake wuni, sai dai su bugo ma wayan ana buƙatar wani abu sai ka faɗa. To ai ka gani a ka zama detached daga mutanen. So wani lokaci mutum zai taso a guje yana neman kansilansa, bai san wa zai samu ba. Saboda me? Saboda wani abun ko kuɗi ne yake buƙata a magance shi, wani abun yana buƙata wani abu material ne, wato wani abu da za a amfani
ko kuma buƙatar mutum a tattauna kai
tsaye. Ko mashin ne ko wani abu. Wani abu kuma kamar yadda ka faɗa wanda za a zauna ne a tattauna a samu maslaha. Wani abun kuma za ka samu sai wani babba ya ba da umarni a wasu jami'an tsaro da sauransu. To idan kai baka nan cikin jama'arka, wani lokaci ma za su ce wanan nan baya na, shi kenan kawai mu kan mun gama, ba sai su haƙura su da su da abin da. So shine ganin abin da gwamna ya gani ya ce to matuƙar in kana zaune a cikin mutanenka, wallahi ko ba wani abu sukan ji wani security a kansu.
Cewa ciyaman na gari, sarki na
yana nan, sukan ji, yawwa, sukan ji wani dan confidence a kansu, saboda a kowane lokaci za su iya garzayawa su je, kuma kai kana da hurumin da za ka iya amfani da wasu abubuwa don ka magance musu, wanda kuma in kai ba za ka iya ba, za ka iya neman solution a gaba. To a kullum shugaba dama haka ake so ka zamana kana tare da mutanenka, kana shauraron koke-kokensu. To shine ka je ka gani da idonka, shine har za ka iya samun wisdom da kullum kana tunani zai dinga baka wa'yansu kamar ai wani abun kamar ilhama yake, sai a ce ga hanya, sai Allah ya baka, sai ka ga an samu mafita.
Ranka ya daɗe, idan muka koma akan sha'anin da zai kawo ma ma'ana jiha ci gaba. Me yasa har yanzu gwamnatin jiha ta kasa samun daidaito tsakaninta da hukumomin gwamnatin tarayya, ma'ana domin janyo wa jiha ci gaba?
To gaskiya ba haka abin yake ba. Ni a iya sani na, gwamnatin jihar Zamfara da musamman shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shine shugaban leader na jam'iyyar APC din, kuma shine shugaban Na ƙasa, kuma yana wannan jam'iyya din ce wacce mu a gunmu ita ce ta adawa, mu kuma muke adawa a wajensu.
ƙasa na ƙasa gaba ɗaya.
Akwai fahimta mai kyau tsakaninsa da shugaban ƙasa da gwamnan. Na farko kenan. Kuma zan ba ki misalai, saboda gwamna Matawalle yana hawa mulki ko sati guda bai fi ba, wa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba shi izini ya shaurare shi, suka tattauna mai matuƙar yawa akan hidimar da ta shafi tsaro. Ya sake ba shi izini ya gan shi na biyu, wanda yana ganinsa ɗin nan fitowansa aka turo squadron guda biyu na 'yan sanda, ya ba shi approval aka turo. To ko da ɗan wata biyun nan da suka wuce, a cikin wata 2 ya gan shi sau uku, wanda ba gwamnan da ya taɓa samun wannan. To wayannan abubuwa ne wanda yake ni na san cewa shi shugaban ƙasa yana ba shi goyon baya. Kwanan baya gwamna Matawalle da ya je suka zauna suka tattauna, Muhammadu Buhari ya fito ya sa Adesina ya yi rubuce-rubuce wanda na yabo ne da yawa akan To saboda haka kin ga in dai maganar gwamnati ce ta adawa da gwamnati ta adawa, gaskiya wannan adawar bata shiga tsakanin mu ba.
Akan gwamna ƙwarai.
To amma na san mutane da yawa suna korafi akan wasu daga cikin kuma jami'an gwamnati na tarayya na APC tsakaninsu da gwamnatin jiha.
Yawwa, abin da nake so in ce kenan dama.
Yawwa, to wannan kuma wani abu ne wanda yake ana ɗaukan adawa ne a kai ta nesa fiye da yadda ta cancanta. Kusan alal misali kowa ya san abin da ya faru tsakanin gwamna Matawalle da ita minista Ta humanitarian, yawwa, wanda wanda ita 'yar jiha ne.
Ba da Ta jin ƙai da agaji. 'Yar jiha.
Ai kowa ya san lokacin da ta fara zuwa a matsayinta na minista, gwamna ya karɓe ta hannu biyu a cikin Government House, aka yi taro, aka yi komai lafiya kalau. Amma daga baya sai abubuwa aka fara Yawwa, wayansu wayanda ba su son a ga an zauna lafiya suka dinga ingiza abubuwa, aka dinga samun wayansu baraka, wanda kuma zan ce ba su yi nasara ba.
Suka dinga canzawa.
Kusan dai har yanzu za mu iya cewa akwai daidaito da fahimta tsakaninsa da ita da kuma sauran manyan jami'ai na gwamnatin APC. To amma ina tabbatar maka, inda gwamna Matawalle mutum ne wanda yake zai ɗauki adawa ya kai ta nesa har a dinga fitina, wallahi da tun daga lokacin da ya tashi sayan motoci na tsaro ɗin nan, da daga lokacin zai fara.
Na harkar tsaro.
Zan baka misali. Motoci aka siyo guda 200, irin Hilux van ɗin nan, zai ba ma jami'an tsaro. Kowa ya sani cewa da soja da ɗan sanda da immigration da custom da dukkansu ba wanda yake ƙarƙashin gwamnatin jiha, da a ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke.
Da NDLEA, na ga duk kun ba su da su EFCC.
Kuma ita gwamnatin tarayya ɗin nan haƙƙinta ne ta musu duk abin da suke so. So abin da ita gwamnatin jiha za ta yi kawai sai dai ta ba su tallafi. Albashinsu ba ita take yi ba, ita take ɗaukan su aiki ba, ita take training ɗinsu ba, komai nasu da budget ɗinsu da ake a federal government baya shigowa hannun gwamnati, hannunsu yake shiga, hannun federal government yake shiga, su suke musu komai. To wannan tallafi ne da gwamna ya ga ya kamata yi saboda jiharsa ne take cikin wannan matsala, ya sa ya aika aka siyo wayannan motoci guda 200.
Take buƙatar tsaro.
Lokacin da suka iso port ɗin Najeriya, gwamna ya je samu shugaban ƙasa ya roƙe shi tunda taimako zai yi ma jami'an tsaro suna A yi masa abin da ake kira custom duty waiver.
Na gwamnatin tarayya.
Kar ya biya custom duty.
A yi yahiya ta biyan kuɗin custom
Yawwa. Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ya ji daɗi, ya ce shikenan kawai a soke, a kar a ɗauki wannan duty ɗin, a bar motocin su shigo. Amma abun mamaki, motocin nan sai da suka yi kusan wata 4 an ƙi a bashi wannan waiver da an ce sai ya biya.
Bayan shugaban ƙasa ya umarci a ba da.
Bayan shugaban ƙasa ya
Ina tabbatar maka wallahi suka ƙi. Ai ba komai ba ne, inda gwamnatin APC ne ba su mata haka ba. Suka ƙi tun daga na Federal Ministry of Finance haka dukkan su gaba ɗaya suka ƙi. Billahi lazi sai da ya biya kuɗin nan fiye da miliyan 400.
Duk da umarnin shugaban ƙasa.
Wallahi tallahi. To kaga irin wannan yakan ɓata wa mutum rai, saboda me? Hidiman nan hidima ce ta jama'a, kuma kowa yana ganin yadda ake kashe jama'a a jihar nan, kuma shi gwamnan nan yana yi ne saboda taimakawa mutanensa, amma ba hakkinsa ne ya saya musu motocin nan ba. Shugaban ƙasa ya ba da izini kuma a ƙi.
Kai, Shi ake kira ya matsi gaskiya.
Ka gane? To irin waɗannan abubuwan suna nan suna faruwa. Ni zan gaya maka in ma akwai
Wato wannan abun shi ake kira rijiya ta bayar guga ta hana.
Guga ta hana. In dai akwai ma wani matsala, ina tabbatar maka wallahi ba daga wajen Matawalle take ba.
To, wai yanzu ina muka kwana magana commission of inquiry ɗin nan? Majalisar Zartaswa ta aminta a naɗa, kun faɗa. In fact, hirar da muka yi da distinguished Senator Marafa ya ce rashin adalci ne na ƙarshe idan gwamna ya kashe maganan nan, la'akari da irin illar da ake ganin aima jihar Zamfara a tsohon gwamnatin ta gabata. So kuma yanzu kusan wata guda fa da gama zaman majalisar zartaswa, har yanzu an kasa kaddamar da wannan commission of inquiry din.
Ba kasawa aka yi ba.
To me ya faru?
Wato abin da nake so ka gane, in har gwamna Matawalle ya san ba zai iya ba, ba zai fara ba.
To me hana yi?
Wato abin da yake faruwa, in ka kula, irin wayannan abubuwa ne wanda yake a lokacin da aka kafa wannan commission inquiry, in ka tuna har an faɗi sunan shugabanta.
Ƙwarai ku.
To mutane har sun fara zargi cewa wannan abu kawai za a yi
ne don a ci zarafin yan adawa.
Yawwa, za a ci zarafin 'yan adawa da sauransu. To shi kuma gwamna abin da ya nuna musu, ya ce to ku zauna abu komai daki-daki a hankali a yi shi ba tare da cewa ya kawo wani zargi ba. Kuma har ya ba da izini za a iya me ake kira co-option
na wasu wayanda ake ganin suna da rawar da za su
Yawwa, su za su zo su ɗauko duk wanda suka ga ya dace a shigar da shi cikin wannan commission of inquiry ɗin. Kuma ka san lokacin commission of inquiry sun zauna har lokaci fa wallahi sukan kai kusan shekara guda suna aiki.
Mun yi na tsohon gwamnati wata 6.
Yawwa, yakan kama yawan tsayin yadda abin yake saboda Kaman kotu ne amma kuma ba mai karewa ba.
Yanayin bincike.
A kira wannan gobe, a zauna da wannan, kuma komi sai an yi digest. To in ba ku shirya shi yadda ya dace ba, ka gane ko, kawai dan dai ana son yi daga an yi announcing shi kenan a fara. Ina so ka tuna an kusan, ba zan ce an yi gaggawar faɗa ba, amma an faɗe shi ne a ranar da majalisa ta yanke hukuncin a yi ɗin, a ranar aka faɗa cewa an kafa. Ka gane? To saboda haka dole a ɗauki wannan lokacin. In wata 3 aka ɗauka ma ana shishiryawa, a ga cewa an sa ta akan kafarta ba tare da ta girgiza ba, ba tare da mutane sun zargi waɗanda suke cikinta ba, ba tare da kowa. To ina ganin ba a yi wani kuskure ba, don abin da ake so shine in the long run a yi adalci.
To yanzu daga ƙarshe, Allah taimake ka, me kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara? Matsalar tsaron nan akwai buƙatar lokaci zuwa lokaci a yi ma al'umma wani tuni, kamar yadda ka yi shimfiɗa, responsibility ne na kowa, nauyi ne na kowa. So yanzu wani saƙo kake da shi a madadin gwamnatin jihar Zamfara?
To ni saƙona dai a kullum shine jama'a ya kamata su dinga yin adalci, su yi adalci wa gwamnati akan abin da take aikatawa. Tun da yake kowa ya ga yadda aka shigo gwamnatin nan daga farkonta, kuma tsakani da Allah aka yi ƙoƙarin a yi wannan sulhu na zaman lafiya, kuma ana yin sa ne ba tare da cewan ana la'akari da cewan wai 'yan adawa za a yi musu wani abu ba. To a kullum da 'yan adawa ɗin da waɗanda ba 'yan adawa ba da 'yan haka kawai su dai 'yan wutar ciki ne, duk dai a haƙura a zo a gane cewa in ma ba ka son Matawalle, ba ka son gwamnatinsa, ka dai ba da haɗin kai akan wannan ɓangare saboda Ya shafi kowa.
Ya shafi kowa.
So kirana shine zaman lafiyan nan da muka samu, Allah kar a bashi ya wargaje yadda ya fara dawowa. Rashin zaman lafiya nan a taru gaba ɗaya a kashe shi, wannan fitina ya kasance cewan Zamfara mun samu, saboda duk abin da ake shirye-shirye na jin daɗi, a ce yau muna da zinare, muna da azurfa, muna da waye, kuma gwamnatin tarayya za ta yi licensing, ana cewa matasa za a sa su a cikin harkar, za a koma kasuwancinsu a cikin Zamfara, ba za a dinga yin su a ƙasashen waje ba, gwamnati za ta na samun haraji, abubuwa dai daban-daban da ka sani, ba za a samu nasara a kansu ba matuƙar ba tsaro. To saboda haka in ka ce garin ku asibiti ya rushe, ba wanda zai je maka kwangilar gina asibiti ko Cikin yanayin rashin tsaro.
cikin yanayin rashin tsaro.
Kwanan nan an shiga ƙauyuka da lunguna, wallahi waɗanda ba ka zato, an gina classroom blocks sun fi 1000.
Daga bayan nan ma?
A daga hawan gwamnati.
Ok, daga hawan gwamnati zuwa yanzu, na'am.
An yi renovation din su fi 600. Wannan guraren wallahi a da ba a isa shigan su ba, amma yanzu saboda an dan samu zaman lafiya din, har contractor za a bashi ya ɗau leburori a Shiga ƙauye a yi kwanaki ana aiki, a gama, a kawo hanya, a dawo.
ya tafi ƙauye.
Ka gani, asibiti wasu an bai yanzu har ana ta gina ƙananan clinics 50 bed ko a kowace local government. A da wani in ka ce masa Eh, so saboda haka in wa'annan abubuwa din ba a samu zaman lafiya ba, kai ba za ka more su ba.
Ma'ana dai an samu ci gaba.
Kuɗin da za a maka su shi za a yi ta ba wa jami'an tsaro.
Sosai.
To kaga wannan ni kira na kenan, zaman lafiya fi zama ɗan sarki.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi tsawon awa ɗaya da Malam Zailani Baffa, mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin kafafen yada labarai da kuma kafafen 'yan jarida. Yallaɓai, muna yi maka barka da ka samu dama cikin duk da tight schedules kai squeezing da daren nan muka samu muka naɗi wasu muhimman bayanai domin amfanin al'ummar jihar Zamfara. A madadin ni kaina da kuma abokiyar gabatarwa ta nake ce muku ma'asala.
Ikilima Shehu.